Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin
Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na 'Yar Hutu, sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin 'Yar Hutu, babi na 16. Suna zaune a falo, ta ɗora kanta a cinyarsa suna cin inibi, sai ya shafa bobs ɗinta ya ce, "Baby, waɗannan abokan nawa da suka ƙara girma fa, kamar za su fashe, ga yawan cin abinci, ga kuma wani fresh da kika ƙara yi."
When last was your period, ma? Sai ta fara shagwaba, ita fa bata sani ba. Yi daga waya ya kira Khalil, bayan sun gaisa ya tambaye shi me yake hana mace ganin menses ɗinta, sannan ta ci ko ta ƙara fresh. Ho, mutumi na, ka ce kayi shooting, but before you conclude, zan kawo maka kwalba an jima ta yi fitsari a ciki, gobe sai ka kawo min idan zaka tafi office. Okay? Hakan kuwa aka yi, ya kai mishi fitsarin asibitin. Yaushe zan zo in karɓi results? Next week. Ban fitsari na in kai wani hospital ɗin, an ƙi a bayar. Gan ɗoki, wato ka ƙosa ka zama baba sosai ma. Ya ba Khalil hannu, bari in ƙarasa office. Okay friend, bari in kai lab a yi test. Zan kawo ma office. To sai ka zo. Ya tafi. Karfe 3 Khalil ya yi parking a office ɗin Haidar, yana shiga ya ce, "Congratulations my friends, your wife is pregnant." Nan da nan Haidar ya yi sujjadar shukur. Ya hau har haɗa kayan kan tebul. Khalil ya ce, ya haka? Ya ce, zan tafi gida ne. Gida kuma? Eh. To ai time bai yi ba, zan gaisa da baby na to. Sabon shiga suka yi dariya tare suka sauka, kowa ya yi hanyar shi. Khalil ya koma asibiti, Haidar kuma ya yi gida. Ya je ma Zahra da albishir har da hawayenta don murna. Honey, yanzu ni ce ke ɗauke da cikin wata 3. Haka suka yi ta murna suna rainon cikin su. Cikin Fadila ya shiga watan haihuwan shi. Yau ne ta tashi da naƙuda. Bata wani daɗe tana naƙuda ba, Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ɗa namiji, tubarkalla masha Allah, kamar su ɗaya da baban shi. Ko da suka dawo gida sun tadda ƴan uwa suna jiran su. Zahra da tunda ga asibiti ta ɗauki ɗan ta hana kowa, sai kallon shi take yi. Wata innar Fadila ta ce, Zahra, baki ajiye ɗan nan ba. Baki tausayin kanki, wai ni kika ce cikinki wata 6? I inna, ikon Allah, girman cikinki kamar ba da ɗaya ba ne, Allah dai ya raba lafiya. Zahra ta ce amin. Sati na zagayowa yaro ya ci sunan abokin baban shi, wato Aliyu Haidar, ana kiran shi da Jiniyo. Haidar akwati seti guda ya yi mata kwaransa, abin da ya masha Allah. Jiniyo na da wata 3 cikin dare ciwon naƙuda ya kama Zahra, iya ruɗewa Haidar ya ruɗe. Ya ɗauke ta sai asibiti. Nan da nan likitoci suka taru a kanta suka hawa aikin su. Haidar sai zarya yake a bakin labor room. Momin shi da momin Zahra da Khadija suna zaune suna jiran ikon Allah. Bayan awa 2 likita ya fito da gudu, Haidar ya ƙarasa wurin shi, dakta ya murmushi ya bashi hannu. Congratulations Zahra, your wife has just delivered two bouncing baby girls. Ai da gudu Haidar ya kwasa zuwa labor room, nurses na tsaye da shi yaki tsayawa. Dama an gama shirya yaran da maman su, turo su za a yi kawai. Aka mika mishi yara ya karɓa har hannun shi na rawa. Yana kallon su yana hawayen farin ciki, ya runguma Zahra, ita ma tana hawaye. Ya ɗigo ya ce, sannu baby, kin yi ƙoƙari, akwai zafi ko? Sai murmushi ya kai mata peck a kumatu. Ta ce, I love you honey. Ya ce, love you too. Mommy ta ɗauki yara sai buga waya take yi tana sanarwa ta ma Haidar ta haifi 'yan biyu. Ana sallaman su momin Haidar ta ce gidanta za su tafi, sai ta yi 40 za ta koma gidanta. Haidar kaman zai mata kuka, aiko ta sa ma idon ta toka. Ta kwashe su sai gida. Daga hospital Haidar gidan iya mai dambu ya tafi. Ta haɗa kayanta suka tafi, don dama sun yi da ita in dai Zara ta haihu ita za ta mata wanka. Ko da suka ƙaraso gidan sun cimma momi ta matuyin su wanka, iya ta ɗauke su ta yi musu addu'a ta ce masha Allah, Allah ya raya kamar Zahra, duk suka yi dariya. Daman yar aikin momi ta haɗa ma Zahra ruwan wanka, suka shiga ita da iya ta mata wanka mai kyau, ta gaggasa mata jikinta. Suna fitowa ta saka kaya, momi ta kawo mata tire mai ɗauke da farfesun kansa. Ya ji kayan kamshi, ga ti kakkaura yana tashin kamshi. Ga ta kam Zahra da twins ɗinta sun samu. Kafin suna sun yi kyau masha Allah. Ranar suna yara suka ci Nihal da Nihali.
Lokacin da Nihal da Nahal suka cika kwana 30, wanda bai san su ba sai ka ce sun yi wata 3 saboda girman su da wayo. Duk nacin Haidar na son keɓewa da matarsa Iya ta hana. Ranan Iya ta fita an yi rasuwa, ta je gaisuwa, Momi kuma tana ɗakin ta tare da jikokinta suna barci. Zara ita kaɗai ce a ɗaki, ita ma barci ya fara ɗaukan ta kenan. Ta ji ƙaran buɗe ƙofa, ta buɗe ido da sauri ta tashi, shi kam gogan ki ya sa a kofan ta faɗa ƙirjin shi tana sauke numfashi. Ya ɗago face ɗinta, "Baby na, an takura mu ko?" Suna tsaye sai ga Momi ta dawo da Nihal tana kuka za ta sha nono. Momi ta ƙwanƙwasa ƙofa, Haidar ya buɗe, ta bi shi da kallon tuhuma. Ya ce, "Momi, yanzu na shigo shine na zo duba ta." Momi ta ce, "Ka kyauta." Ta miƙa ma Zahara yarinya ta fita ta basu wuri. Ya ma yarsa kiss ya fita. Tana yin 40 Haidar ya zo tafiya da su. Momi ta ce no, za su ƙara 10 days akan 40 days ɗin da suka yi. Haka ya haƙura. Ranar da Momi ta ce za su koma gidansu, a ranar ne Zahara ta tashi da matsanancin ciwon ciki. Aka yi rashin ɗinta zuwa asibiti. Awon farko likita ya ce tana ɗauke da ciki na tsawon kwana 20. Zahara na jin haka ta fashe da kuka, ita sai dai a cire. Haidar ya ce bai san batun ba. Haka dai Zahara ta ta fama, yaranta suna da wata 11 ta sake haihuwa, ta haifi ya mace, ta ci sunan kakanta Nafisa, ana kiranta Halitta. Bayan shekaru 12, wata mace na gani zaune a gadin, wasu 'yan mata biyu suna gefe suna handball, daga gani za su kai shekara 10. Sai ga wasu maza biyu suna buga football suma, ga wani ya rugo da gudu ya fada jikin matan da ke zaune. Ina juyawa gefen ta na ga ashe Zahara ce. Sai gashi an buɗe gate, mota ya shigo, na ga yaran sun ruga da gudu suna "Daddy oyoyo." General Haidar na gani ya fito daga front seat, General Aliyu Haidar wanda yanzu ya ajiye kasumba saboda ya yi ritaya. Gefen shi kuma Khalil ne wanda shi ma a yanzu ya yi ritaya, a yanzu foreign business yake yi. Khalil ya ce, "Oya Jiniyo, tattaro kannanka, aikon wani gidan daɗin ku ko?" Hajiya Zahra ta taso ta yi wa mijinta barka da zuwa, ta ce, "Yaya Khalil, har zaka kwashe min yaran tun yanzu?" Ya ce, "Wallahi kin san yau kawarki ta yi 40, shi yasa na zo in kwashe su da wuri dan babu inda zan je bayan magariba da isha'i." Bayan yaran kowa ya yi bacci, Zahra ta yi wanka, ta ma kowa addu'a, ta ja ma yara ƙofa kenan, ta ja an daga ta sama. Ta ce, "Wai kai baban twins baka girma ne? Girma da wannan?" Ya nuna marinta ya ce, "Yanzu ma shi nake so." Ya dire su kan gado, za ta yi magana ya rufe mata baki da nashi ya ce, "I want a baby." Na janyo musu ƙofa na tattaro littafi na da biro na, na ƙara ma buje na iska. So mai saurare, ana muka kawo ƙarshen wannan littafin mai suna 'Yar Hutu. Sai mun kasance da ku a wani shirin na gaba insha Allah. Mun gode, mun gode. Inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda muka faɗakar Allah Ubangijin rahama ya ba mu ladar faɗakarwa. Mun gode.